Da ɗumi-ɗumi, sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda da dama da suka fito daga tsaunukan Mandara na jihar Borno. Masha Allahu, ku gyara zama tsaf, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda sojojin suka samu nasarar fatattaka su da kuma yadda aka fafata tsakanin sojojin da kuma su 'yan ta'addan. Muna roƙon ku ku yi share ɗin wannan bidiyo. Sojojin Operation Haɗin Kai sun daƙile wani yunƙurin kai hari da 'yan ta'adda suka yi da sassafe daga tsaunukan Mandara domin kutsawa cikin Bitta, inda suka hallaka da dama daga cikin 'yan ta'addan tare da rage ƙarfin aikinsu sosai. Da sanyin safiyar ranar Alhamis, sojojin da ke samun tallafi daga na'urorin sa ido na zamani sun gano motsin 'yan ta'addan da ke tunkarar yankin. Cikin tsari, ƙwarewa da haƙuri irin na soja, sojojin suka ƙyale su domin kusantowa har zuwa nisan da ya dace kafin su buɗe wuta domin kare kansu. Artabun ya kai ga hallaka da dama daga cikin 'yan ta'addan, ciki har da wani babban jagoran 'yan ta'addan da mai ɗaukar bidiyon su, yayin da sauran 'yan ta'addan da suka tsira suka yi ƙoƙarin ja da baya. Sashen jiragen sama na Operation Haɗin Kai ya kai hare-haren da suka dace da ƙwarewa, wanda ya ƙara tarwatsa waɗanda ke tserewa tare da katse hanyoyin gudunsu. Bayan artabin, sojojin sun yi cikakken bincike tare da shawagi a yankin domin duba shi, lamarin da ya kai ga ƙwato muhimman kayan aiki da kayayyakin sufuri na 'yan ta'addan. Abubuwan da aka ƙwato sun haɗa da na'urar ɗaukar bidiyo, wato camcorder, da bindigogin AK-47 da bel-bel na harsasai, wayar oba-oba, jigidar AK-47 guda 11 masu cike da harsasai, wayoyin salula guda bakwai, bindigogin PKT, jigidar harsasan bindigogin PKT da GPMG da kuma babura da kekuna. Ci gaba da bincike ya nuna alamun jinin da ke bi a ƙasa da kuma kaburbura marasa zurfi, abin da ke nuna cewa 'yan ta'addan sun ƙara samun asarar rayuka a lokacin artabun da kuma hare-haren sama da suka biyo baya. Bayan sojojin sun ci gaba da bin sawu, sun ga jinin 'yan ta'addan a ƙasa da kuma kaburburan da ba a gina yadda ya kamata ba a cikin dajin, waɗanda hakan duk alamu ne na wahalar da 'yan ta'addan suka sha. Muna ci gaba da addu'a a koyaushe, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon sojojinmu, ya ba su nasara a ci gaba da yaƙi da suke da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya. Muna kuma ci gaba da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin masu goya musu baya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare jami'an tsaronmu bisa ƙoƙari da suke yi babu dare babu rana domin ganin al'ummar Najeriya sun zauna lafiya tare da kwanciyar hankali. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan nasara da jaruman sojojin Najeriya suka samu na fafatattakar waɗannan 'yan ta'adda tare da hallaka da yawa daga cikinsu da kuma ƙwato makamai masu tarin yawa.